Ina ta nan a zaune.
Wallahi tallahi. Wallahi kai dai bari kawai.
Ya ban ganka a gurin jana'iza ba?
Jana'iza kuma? Waye ya rasu?
Jana'iza mana, eh mana. Baka da labarin rasuwar Marakisiya ne?
Ke, mutuwar Marakisiya mamaki yake bani. Gani nake fa kaman ba mutuwa ta yi ba.
Ni kaina wallahi tallahi mutuwar nan tana bani mamaki.
Komai kaddara ce ta Allah fa. Amma wallahi mutuwar ta da sanadi.
Kowa Abin da yake faɗa kenan. Kawai dai an riga da an cuce ta ne. Sai dai kawai mu ta mata addu'a.
Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
To,
Sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya ji ƙanta.
Allah ya ji kanta kawai.
Amin.
Amin. Haka ne, Allah ya ji kanta.
Amin, mu dai kawai addu'an da za mu dinga mu ta mata kenan, Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya sa aljanna ce makomarta.
Amin amin. Gaskiya.
Shikenan. Yanzu ke daga nan ina kika yi?
Gida? Ke?
To, ni ma bari in koma gida, an jima mun haɗu.
Ahmadu, wai kai wani irin shashashen yaro ne haka wanda baya jin magana? Yanzu har yanzu akan wannan tunanin kake ka zauna kana tunanin abin da ba zai amfane ka ba?
Wallahi in maji nake ba zan iya daina tunanin Marakisiya a cikin zuciyata ba.
Ka da Allah ka rufe mana baki, shashashan banza shashashan wofi. Kai ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo ne? Ka taba gani a ina ka taba ganin mutumin da ya mutu ya dawo? Ka zauna kawai kana ta tunani har ka je kuma ka nemo wani cuta daban wanda zai zo ya shiga jikinka? Haka ake yi? To na gaya ma a hirɗinka ka kiyayi wannan tunanin da kake, ya isa haka.
Kai cona, amma na yi da na sanin haɗa wannan aure.
To ya zaki yi? Allah ya riga ya kaddara haka.
Amma Adama ta cuce ni, gashi yanzu ta kai ni ta baro.
Idan Adama ta cuce ki, to ke ma da laifinki. Ai ke ba yarinya bace da Adama za ta ingiza ki, ke ma ki biye mata.
Ai ban taɓa zato Adama za ta cuce ni ba.
Lokacin da nake baki shawara sai kika toshe kunnuwanki, kika ki ɗaukan magana ta. Eh, a lokacin a ƙarshe ma sai kika ɗauka ai ziga ki nake yi, ko kuma ni mai baƙin ciki ce, ina baƙin cikin yarki za ta aure.
To ya mutanen gida?
Lafiya lau.
To ai madalla. To ya labari?
Yana wajen ku.
Dan Allah?
Ai ku manya ne, mu kuma yan amshi ne.
Haka dai kika ce, to shikenan, ba ma dai wannan ba. Na sanar da mutanen gidanmu ne suna ta shirye-shirye akan a samu a jaddada wannan maganar. Shine na ce bari in sanar da ki.
To Allah ya kawo su.
To amin amin, kin shirya?
A shirye nake ma.
Dan Allah? To ai shikenan. To ki dago fuskan mana, ko ruwa za a yi mu. Maraki siyan Amadu, Allah ya ban mu tare.
San mata inda zan bullo masa da al'amarin ba. Ni ban san ta yadda zai kalli abin ba.
A'a, ai wannan ba abin daga hankali bane ba. Ya kamata ki je ki same shi ki sanar da shi, na san zai fahimce ki.
Allah ya sa ya fahimta.
Zai ma fahimce ki idan kika same shi kika gaya masa, zai fahimce ki, domin kuwa an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Haka ne. To, Allah ya sa ya fahimta.
Ni ku ya zancen ankon nan?
Ni kam ban ba da kuɗin ba.
Ni dai gaskiya na samu an ce za a mun. Amma gaskiya kar ki ɗaga hankalinki, domin ga bukukuwa nan suna ta gabatuwa, idan baki yi a wannan ba a wani zaki.
Haka ne, ni ban ma sa aka ba.
To shikenan. Ni yanzu zan wuce, sai mun haɗu.
Wanta.
To sai me? Ga 'yan matan nan kamar jamfa a Jos. Ledar fiya wuta ma ta fi su wahala.
Eh, amma dai duk da hakan dai ai har yau baka ajiye wata matar a gidanka ba a matsayin mata aure.
Shi yasa na kai ka ajiye.
Ai ka san dai da akwai bambanci, kuma ka san dai wallahi na fi ka. A tsakanina da kai akwai bambanci.
Ha, can duk san makar. Ni da kai duk ɗaya ne wallahi, ba wani inda ka dusa.
A'a, kar ka ƙara cewa duk ɗaya ne.
Kaga malam, dakata da Allah. Dama abin da ka zo ka gaya min kenan.
Dakata mana. Ya muna cikin hirar mu mai
Gaskiya ni bana sa rai daga ɓangaren sa, saboda kai ya zo ya ga son zuciyata da yawa.
Kin ga wannan fa ba maganar son zuciya ba ce, maganar gaskiya ce.
Ban ƙi ta take ba, amma dan Allah kada ki ce mishi ni na aiko ki.
Kin ga ko in ce ke ko ba zan ce ke ba, ni dai zan je in same shi in gaya masa.
To shikenan ƙawata, na gode.
To shikenan, sai kin ji daga gare ni.
To na gode.